من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا. Da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shine ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba. Yau muna biyu kenan ko? Yau muna biyu ga watan 11, watan Zulqa'ada, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446, wanda yau ɗin ita ce ranar 30 ga watan huɗu shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr al-Ghifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da darasin wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a, ko wato littafi da yake mana bayani akan tarbiyya bisa tsarin ahli sunna wal jama'a. Tarbiyya kuma ta kowace gefe, tarbiyyar imani, tarbiyyar zamantakewa, tarbiyya daban-daban, domin ita ma tarbiyya tana nan a ƙasa. Ana gane wannan ko? Kafin mu ci gaba da karatu, akwai abubuwa guda biyu da suka shafi malamanmu na addini wanda zan ɗan yi ɗan tsokaci a kai kafin wuce. Abu na farko, akwai president na Supreme Council for Sharia in Nigeria, babban malami Professor Hadiyatullah, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa ɗan wannan tsakanin cikin satin nan. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa. Aikin da yawa musulunci, Allah muke roƙo ya ninninka masa lada. To bayan ya koma ga Allah, kasancewar Dr. Bashir Ali Umar ko Dr. Bashir na Kano, wanda muka fi sani da Dr. Bashir Al-Furqan, shine mataimakinsa a matakin ƙasa. To sai aka zauna aka yi shawara cewa shi Dr. Bashir ya zama shine president na Supreme Council for Sharia a Najeriya a madadin wannan marigayi da ya rasu. To muna roƙon Allah, malaminmu Fadilatu Sheikh Dr. Bashir Ali Umar ko, Allah ta'ala muke roƙo ya riƙo da hannunsa. Allah ta'ala ya bashi nasara a wannan aiki. Allah ta'ala ya sa yadda ya fara lafiya, Allah ka sa ya gama lafiya. Wannan nauyi da Allah ya ɗora masa, Allah ka bashi ikon saukewa. Allah ka bashi mashawartan ƙwarai, ka tsare shi daga zamiya. Duk lokacin da kaga an ba ɗan uwanka mukami, kai masa addu'a, ka mai addu'a ya samu ya gama lafiya. Muna ganewa ko? Don haka malaminmu Dr. Bashir, muna masa murna. Murnar da muke masa, ya samu damar yi wa musulunci aiki. Wannan ita ce murna. A gefe ɗaya kuma muna jajanta masa ya samu jarabawa. Mecece jarabawa? Amanar al'umma. Musuluncin kacokat yana hannunsa. Muna roƙon Allah ya bashi ikon sauke wannan nauyi. Allah ya bashi ikon sauke wannan nauyi. Allah ta'ala ya sa yi lafiya ya gama lafiya. To wannan a gurguje abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, magana ce kan ɗaya daga cikin malamanmu, shi ma babban malamin musulunci, a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, wanda ya zo masallacin nan ina gaba so ɗaya ba ko ya gabatar da darussa. Duk wanda yake bibiyan media ya san wane ne Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Kuma ni da zan iya cewa ban daɗe da sanin shi ba, aƙalla dai na san ba mu gaza shekara 25 ba muna zuwa wa'azi tare. An lura tun wuraren 90 something, ba 2000 ba. Abinda zan iya tuna na ƙarshe bayan rikicin shari'a na 2000, abin yana da zafinsa, haka muke shiga kudancin Kaduna wa'azin shari'a, ana ba shari'a muna akwai shari'a. Da ni da Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah da sauran ƴan uwa muke shiga cikin wannan haɗarin.
Muna gane waye wannan ɗaya ne daga cikin abubuwan da zan tuno. Kenan tun shekara 25 baya mai wa'azi ne kuma ɗan gwagwarmaya. Haka muke zuwa wa'azi yadda ka gan mu. Amma shi yana yi lodin littafai ne, kuma yana rigima da ɗariƙu da sufaye da ƙungiyoyi na ɓata. Ba yau ya fara ba. Tun lokacin muka sakin mai cewa wannan rigima ta ka ba mu iyawa. Kai da Allah ya ba ƙarfin zuciya, muna ma addu'a. An lura? Saboda akwai wanda haka Allah yake yin sa. Wannan abu yana yi kuma ba ya fara ba, kuma ya daɗe yana kai. Muna roƙo Allah ya bashi sabati. Idan mun lura ɗan tsakanin nan za mu ga shekaran jiya mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa. Wanda ni Kaduna na kwana, na baro kamar ƙarfe 8 zuwa 9, sai da ina isowa Abuja na buɗe waya sai na ga sanarwa. To ban koma ranar ba sai washe gari. Mutane da dama sun ta zuwa mai ta'aziyya akan wannan nake so yi magana. Ana ganewa? Daga cikin waɗanda suka zo mai ta'aziyya har da 'yan ɗariƙa, har da Profeso Makari. Ana ganewa ai? In yi ta mai ɓaro-ɓaro, har da mai ɓarota. Mai ɓarotan ma na gaskiyan wancan asalin mai ɓarotan, ba ma ƙaramin ba tukun. Ina son ku ga girma abin ne. 'Yan ɗariƙu sun zo, 'yan izala sun zo, da wanda ma ba a san inda suka sa gaba ba. Sai mutane suna magana a kafafen sadarwa cewa an wa Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna rasuwa, hada 'yan ɗariƙa suke zuwa ta'aziyya, har ma wasu na karatun Salatul Fati. Ya kamata mutane su ji tsoron Allah cewa malam ya zama ɗan bid'a. An lura? Duk wancan aikin da yake da faɗa da bid'a, yau kaɗai ta'aziyya ta mai da shi mai ɗan bid'a. Kenan yanzu in na fahimci maganar ka, idan ɗan bid'a ya zo ma ta'aziyya ka zama ɗan bid'a. Haka ne? Idan Kirista ya zo ma ta'aziyya ka zama Kirista. Idan Kirista ya zo ta'aziyyar musulmi, ya musulunta? Tambaya ce. Idan ɗan bid'a aka mai rasuwa sai Ahlus sunna ya je mai ta'aziyya, yanzu ɗan bid'an ya koma Ahlus sunna? Ai tambaya ce ko? Wallahi ɗaliban ilimi, musamman a kafan sadarwa, mu ji tsoron Allah. Mu daina yin amfani da wannan dama muna cin mutuncin al'umma. Yanzu don Allah an yi mai rashi. An yi mai rashi kawai sai ɗan ɗariƙa ya zo jana'iza. Saboda rashin mutunci sai in ba da sanarwa kada ya zo? A'a, ai ba gayyato shi ne ba. Shi ya ga ya dace ya zo. Wannan wani abu ne daban. Mu yi ƙoƙari mu kyautata mu'amala. Ana ganewa? Ina zaune a gida ɗan ɗariƙa ya kawo min ziyara, sai in ce tafi, ɗan ɗariƙa ne kai? Yaushe ne aka samu wanda ba musulmi bai zo wajen annabi, annabi ya kore? A ce ba a ce mana bashiru wala tunafiru ba? Ba da mu'amala annabi ya samu nasara ba? Halayen ƙwarai. Har Allah ya ce innaka la'ala khuluqin azim. Ɗan ɗariƙa nawa ke zuwa karatun nan da muke yi? Kuma ya zauna ya zo ya gane. Abin nan da muke yi fa, kada fa mu kauce daga addini mu koma wani abu daban. Ina tausaya mana wallahi. Kada mu tashi daga addini mu koma wani abu daban. Wai shari'a ta ce kada kai mu'amala da wanda yake ɗan ɗariƙa? Idan ka kasa kaya, Ahlus sunna kaɗai ke siya? Idan kana kasuwanci, Ahlus sunna kaɗai ke siya? Idan kana hulɗa da Ahlus sunna kaɗai kake yi? Eh? Mu gyara halin mu wallahi. Mutane sai a ɗauko hoton Makari da hoton Asadu Sunna, sai ce to ka gani. Eh, Ahlus sunna sun lalace, suna zama da 'yan bid'a. Ran nan ina fitowa gida, wani bawan Allah na sani malamin ɗariƙa ne, yana cikin waɗanda suka fi maganganu a kaina, ba na so in faɗi magana, ai ba buƙata ko? Ina fitowa gida ran nan sai gashi da almajiransa da yawa. Muka gaisa da shi, ya ce malam wurinka na zo, na zo in gaida kai ne. A tunaninka sai in ce mai tafi kakka gaida ni? Haka ya kamata? Jama'a muna lura? Ya ce ya zo ne ya gaida ni. Akwai lokacin da akan samu alarammomi na tsangaya allo sukan zo su kawo min ziyara har gida, kuma mu zauna da su mu yi hulɗoɗi na alkhairi. Ai ba komi na yadda da su ba, Su ma ba komi suka yarda da ni ba, amma muna mutunta me? Muna mutunta juna. Ana ganewa? Amma ka hau, ina gaya mana, ni wannan malamin da ake cewa ba Ahlus sunna ba ne, na san shi a sunna karanci shekara 25, tun 90s, amma yau ya fita a sunna saboda ta'aziyya. Yau matasa sun zama marasa kunya a social media, marasa mutunci, suna iya fidda kowa a sunna, suna iya sa wanda suka so. Kai wani ma in ya rena ka sai fidda ka a musulunci. Haka ake yi. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan ba daidai ba ne. Muna ganewa? Kuskure ne, kuma dole mu faɗa. Yanzu wannan magana da nake za a yi zagi, kuma gobe in ƙara faɗi. To tsoronka nake ji? Ai an daɗe da fidda mu a sunna. Ba ba gaba a ce mu ba Ahlus sunna ba ne. Na fita to na dawo. In ma musuluncin ka koran sai in dawo. Ina ga shikenan ai. Mu ci gaba da yi. Allah ka gyara zuciyarmu. Muna magana akan tarbiyya wanda ita ce muke kuka ta me ta lalace ko ta taɓarɓare. Fa tarbiyatul imaniya, nan za mu tashi ko? Tarbiyya ta imani, yadda za a yi a gyara imani. Ya ake gane imani ya samu kimtsuwa? Hiyal irtiqa'u bil ahwalil imaniyati bi shababi sahawati. Shine daga yanayi na imanin matasan gwagwarmaya. Ka daga imanin matasa daga wani mataki zuwa wani mataki. Wannan imanin nasu fa da zaka daga ba kuma tare da rashin kunya ba. Wani zaka ga ga tauhidi amma bai da kunya, ga tauhidi amma bai da mutunci, yana iya zagin kowa. Ai ba kanka aka fara tauhidi ba. Ina Mu'azu da Mu'awwaz, ƴaƴan Amr ibn al-Jamuh, babansu mushriki ne. Cewa ma aka yi da ya tashi yin Allahn katako sai da ya samu katako mai tsada, don ka san da gaske yake yi. Kullum sai ya narke shi da mai mai tsada da turare mai tsada. ‘Ya'yansa sun musulunta, baban bai san ‘ya'yansa na musulunci ba. Kullum wasiya yake musu su yi hankali da Muhammadu, kada ya canja su. Yaran nan suka yi likimo, suka yi shiru. Sai suka zauna suka yi shawara, tunda sun samu tarbiyya wajen manzon Allah. Ya za a yi mu karkato da zuciyar tsohon nan ya dawo addini ya bar gunkin can? Suka ce to ba mu iya dawo da shi musulunci sai mun raba shi da gunkin can. Faman yakfur bi daguti wa yu'min billahi, sai an fara kafircewa dagutu za a yarda da Allah. Yanzu ya za mu raba shi da wannan gunki? Suka ce sai dai mu ɗau wannan gunkin mu yar. Duk kun san kissan nan, maimaita muku nake. Suka ɗauka suka yar. Yana zuwa ya nemi Allah nan nashi ya rasa. Ya kama fada, inda yake fita ba ne yake shiga. Man ada ala ilahi nan laila. Tun nan idan da rabo ka gane ba Allah ba ne, cewa yayi ma Allah mu ta'addanci a daren nan, Allah kuma a mai ta'addanci. Amma haka ya fada, man ada ala ilahi nan laila. Ya gama bambaminsa da zage-zage, ya ɗauko Allah ya ce wa ya ba shi haƙuri, ya haƙuri, ban san wanda ya maka haka ba, da na yi maganinsa, amma ya haƙuri. Gobe aka maimaita, ya sake ɗauko shi ya ba shi haƙuri, ya ce da na san wanda ke maka haka da na yi maganinsa, amma yanzu ga aran takobi na baka, idan wanda yake ma haka ya zo ka sare shi. Karo na uku da aka ɗauke, sai suka jefa shi a cikin rami, a cikin rijiya kusa da mushen kare. Yana zuwa sai ya hango Allahn nashi a ramin bola tare da mushen kare. Da yake Allah ya kawo lokacin shiriya kuma an biyo usulubin da ya dace, sai ya ce law kunta ilahan lam takun anta wa kalbin wasata bi'irin fi qarar. Kai, ya kamata in yi tunani, da kai Allah ne da gaske, bai yiwa a ce kai ne kwance tare da mushen kare a rijiya a gwame. Daga nan ya ce a kai shi wurin manzon Allah, ya je ya karɓi musulunci. Yanzu waɗannan yara nashi matasa da sun ce baba kai jahili ne, baba kai arne ne, baba kai kafiri ne, baba kai najasa ne, don Allah zai gane?
Fi sabilillahi jama'a. Kaga rashin kunyar da ake yi ba haka ya kamata ba. Babu inda aka yadda dattijo ko da arne ne ka ta ɗirka masa zagi, matuƙar ba ta'addanci yawa addini ba. An lura? Bare ka samu wani wanda baya tafarkin sunna ka riƙa gasa masa maganganu. Wani zai ce ai shi ma yana zagin malaman sunna. Dama abinda muke sa rai daga wurin maƙiyin sunna ya zagi wa malaman sunna. Abinda muke sa rai daga kafiri ya zagi wa addini. Duk da kafirai na zagin Allah, suna zagin manzon Allah, suna zagin musulunci. Mai musulunci ya ce mana wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi. Allah bai ce haka ba? Kada ku zagi waɗanda suke kiran wani Allah. Me zai faru in mun yi? Fa yasubbullaha. Sai ku buɗe musu ƙofa su zagi wa? Su zagi Allah. Cewa da sunan tauhidi da sunan aqida wasu kalaman da ake faɗa ba tarbiyya cikin su. An lura? Babu tarbiyya. Kuma wannan abin da muke faɗa ba za mu daina faɗa shi ba, ba haka ya kamata ba. A yau an samu manyan cikin ƙungiya na Izala da kan sun yi itirafi cewa da awar ta farko an samu kurakurai, kuma yanzu an zo an gyara mai kurakuran wajen abin nan ya kuke cewa approach, wajen wato fuskantar yadda muke fuskantar mutum ya danganta, manners of approach, yadda kake fuskantar mutum. Ana ganewa? Mu'amala da yawa. Wallahi ina ɗauko kasasuwan da na karatu ina bi, in na gani ni kaina ina jin kunya. Ba haka ya kamata in ce ba, amma lokacin iya fahimta ta kenan. An lura? Kai da kanka za ka gane kuskuren kanka. Yau fa idan malami yana karatun addini sai ya tuntuɓen wasali, wani lokacin sauri ma yake sa shi tuntuɓen. In ya tuntuɓen harshe sai yaro ƙarami tsaren ɗansa ko tsaren jikansa sai ya kafe bidiyonsa yana wannan jahili ne, wannan wawa ne, wannan ba haka ake ba yanzu, wannan ma addini ne, haka addini ya ce. Wallahi da kaina ina yin karatu sai na je na zauna wani lokacin na sauraron karatun sai in ga na canja wasali, zan iya kamo bidiyon in mai da shi daidai. Ni da kaina na san wannan wasalin kila saurin baki ko wani dalili yasa na faɗe shi, amma na san wannan dai karatun na yi shi, amma kuma gashi na zo na yi tuntuɓe. Kenan abin da ya same ni na tuntuɓe na harshe a lokacin karatu shi ya samu irin wancan malamin. Amma me zai sa sai na nuna wa duniya jahili ne, da me zan ƙaru? Wawa ne, bai iya ba. Wannan tsarin mu ba mu akan shi. Wannan ko mutum yana so ko bai so, kowane mutum da irin da'awar shi. An lura ko? Kowane mutum da irin da'awar shi. Wannan shine ya danganta da kowa inda ya taso, kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Ana ganewa ai? Yawwa, na leƙa majalis daban-daban, wurare daban-daban, akwai waɗanda na yaba da tsarin karantarwarsu, suna da yawa, amma zan ba misali da mutum ƙwara ɗaya tak. Akwai Sheikh Bashir Lawal na Zaria Almisri ko? Sheikh Bashir Lawal yana Zaria. Yanda na ga yana tsarin almajiransa da karantar da almajiransa, yana da wahala almajiransa ya taso da taratsi da cin mutuncin mutane da sunan tauhidi ko da sunan addini. Ba daidai ba ne. An lura? Ba nufin mu mu tura mutane wuta ba. Me nufin mu? A gane. A gane. Kai dai baka kai annabi ya da addini ba. Haka ne? Baka kai sahabbai magabata ba. Kuma idan kana cewa duk wanda ya kwarzane ka sai ka kwarzane shi, ai ba da'awa kake ba kenan. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kasira. Allah cewa kuma ku je ku musu adan kasira? A'a, su ne za su yi muku me? Adan kasira. Sai ce me? Wa in tasbiru, sai ce me? Wa tattaku. Jama'a muna ganewa? So don haka dole sai mun gyara. Wannan abin da kake gani idan ba mu gyara shi ba, nan gaba za a taso ba mai mutunci. Kowa an yaga masa rigar mutunci. Don haka tunda ba mai mutunci, ba wanda za a ɗauki addinin a wurinsa. Kuma yadda kake ji da bakin cin mutunci, haka wani yake ji da me?
Shi ma bakin cin mutunci. Addini daban, cin mutunci daban. Kuma nasiha, akwai bambanci tsakanin nasiha da fadiha. Ana gane wannan? Kuma dole wanda muke da ɗan sauran shekaru, ma iya cewa matasa, a ɗagawa masu shekaru ƙafa. Idan za a yi musu magana, san irin kalmar da za a faɗa musu na girmamawa. Domin yau kana ganin kaza, gobe mu ne dattawan, kuma za mu so yaran nan su ɗaga mana. Ko ba haka ba? Da kuma a lokacin za su taso sun fi mu rashin kunya. A to haka muka koya musu babi babi. Wai malamin addini ne ya gamu da ɗan fim. Na ko Professor Mansur Isa Yelwa ne ya gamu da wani ɗan fim, sai ya tsaya suka ɗauki hoto da shi ake magana. Wannan ɗaukar hoton da kuke gani, wato wani lokaci ba kuwa mutane a Ghana, yanzu ni a sani na ban da wani alaka da Ghana in ba da aka gayyace ni ba. Da na je Ghana ana wani program, wayanda ake program ɗin ɗaruruwa ne. Wallahi da na fito suke ɗauka hoto da ni, sai da wani ya zo ƙwace ni. Har da mace fa, wai sai ta ɗau hoto da ni. Aka samu aka kwacen da ƙyar, su a wurin su can ba komi ba ne ta zo ta tsaye ta ɗau hoto da ni. Sai da aka ƙwace ni. An lura, kila kun ga hotuna na duk sun saka wata yalar riga mai abin nan nan. Wannan ya zo, wannan ya tsaya, wannan ya sai ka gaji. Wannan hoton ɗabi'atan na tsani shi. Ɗabi'ata ni bai dame ni ba. An lura, amma wani zai dage saboda soyayya ko saboda wani dalilinsa sai ya tsaya kusa da kai a ɗauki hoto. To kuma su mutanen da suka zo suna nuna maka soyayya, bin su kake a hankali. Ka baka ca ku tafi ku ban guri, ban ƙaunar ku, ban san haka ni ba a hankali ake bin mutane. Wata rana in ya saba da kai sai ka ce mai to abu kaza kuma amma ba daidai ba ne, a bari. Sai ya saurare ka, sai me? Sai ya bari. Jama'a muna ganewa? Yawwa, da yawa mun je wurare kawai sai in ga an san ni. Don haka an zo a ɗauki hoto. Ban san su ba. To haka ake wa malami, ya je Ingila wani ya ɗau hoto da shi. Ya je Saudiya an ɗau hoto da shi. Sai ku kuma nan kuna zagin shi. Mu ɗauka ma kuskure yayi, daidai nawa yayi? Eh? Mu ɗauka kuskure yayi, daidai nawa yayi? Wallahi wasu mutane suna ƙishirwar zagin malamai ne. Suna jin haushin malamai. Yanzu wannan rigar tawa da ta sha staci, wani fa kamar ya mutu. Ah, kai ba ka sayan staci ka sawa taka? Ai staci ne kawai, a dan sa staci ne a dan yi barazana. A ƙwarai kuwa, mata sai da me? Dole matan mu sai da yan dabaru. Yawwa, kana yi kana dan gyarawa, ba kuma ka rafke gaba ɗaya ba. Kai ka san kyanka na jiya da na yau ɗaya ne? Ai ka dan sauka ko? To kana yi kana dan ciko nan ka ciko nan ka samu dai ka kai labari. To ko ba haka abin yake ba? Amma a wayi gari mutum yana jin haushi rigan malami kamar ya kai mai bugu. Na? Ai ɗaliban sunna ke taya su. Kuna ganewa? Ɗaliban da mun san su ɗaliban sunna ne. Su ke taya su masu maka bad comment in kai posting su zage ka. Wannan ai an sani akwai 'yan shi'a da waɗanda suka yi zurfi a bid'a. Amma 'yan uwanmu ahlus sunna an san ka kai almajirin sunna ne. Idan ma malami yana abin da bai dace ba, ba ka iya bin shi ta private ka gyara mashi, sai ka tozarta shi a duniya, sai ka nuna duniya bai iya ba, wawa ne shi. Wannan abin shi muke so a kiyaye. Kuma ka lura kamar yadda gata malam ka faɗi, babu waɗanda suke zagin shugabanninsu, malamansu sai ahlus sunna. Wannan abin ba ku so ina faɗin shi, amma ina faɗin shi a matsayin shine gaskiya. Idan ma sauran suna da matsala da malamansu, can suke warwarewa. Yau in na baka aiki na ce ka nemo mun wani ɗan shi'a da ya zo yana wa shugabanninsu kaca-kaca, ko wani ɗan ɗariƙa da ya zo yana wa shugabanninsu kaca-kaca, amma in aka ce ka kawo namu fa, me yasa haka? Abun ba ma jin daɗi. Ana ganewa? Ba ma jin daɗi. Wani lalura ke sa ɗazu wani ya kira na kan wani karatu da na yi sama da shekara nawa, tsohon karatu. Ya yi magana ta kai ta minti 15. Duka ina sauraron shi. Ka duba yadda mutane suke mana. Kuma ina karatu na haƙura na saurare.
Yayi ta yin magana, yayi ta yin magana, ya wuce minti 15. Wannan abun kaza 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 kaza. Sai da ya gama, na ce to yanzu ka ban dama yi magana? Sai ce eh. Na ce to da Allah ya sa ka saurare ni ma na yi magana da farko, da ba duk baka wahala ba. Sai na koro masa yadda abin yake, shi kuma da kansa ya koma na ba da haƙuri. An lura? Shi da kansa ya koma abin da aka rubuta, 'yan midiya suka rubuta a karatun, saɓanin karatun. Tun da na fara mai tambaya na ce kana da cikakken karatun? Ko iya inda aka sara aka baka ka ɗauka? Sannan rubutun nan da aka yi ni na yi, ko wani ya rubuta? Ya za a yi ni in yi magana wani ya rubuta min ra'ayinsa akan magana, kuma a ɗoro akan magana shi a battawa? An lura? Saƙon maganar daban, abin da aka rubuta daban. So ire-iren waɗannan abubuwa an riga an saba da su. Ni kullum tun da karatun tarbiyya nake yi, kuma hamdallah fakharan, mu dai irin makarantar da muka zauna, zauren da muka zauna, to har gobe zaure ne da al'umma suke madalla da shi. Kuma ba wani abu ya fice da shi ba, mu fi kowa ilimi ba, ba wani karatu ake tunƙaho da shi ba, amma dai gwargwado da ka je ka zauna ka san nan gurin akwai horo, musamman in kai la'akari da sauran wurare. An lura? Kuma dama hadhihi al-gaya. Sai a tambaye ka yanzu wannan hayaniyar da ake a majalisin ka, kana nufin haka majalisin annabi yake? Amsa ita ce me? A'a. Kenan majalisin ka yafi na annabi tauhidi ko yafi na annabi aqida? Wani abun ana yin shiru ne a kansa, amma ba fa daidai ba ne. Shiru za a yi a tafi saboda ana son tafiyar kada kai ya rabu da yawa. Amma wani abun ba yadda kai kake so dole haka za a yi ba, a'a, yanda addini ya zo haka za a yi shi. Aqida da tarbiyya, aqida da me? Da tarbiyya, aqida da kyakkyawan ɗabi'a. Amma a ce duk mutumin da kaga yayi kuskure a ganinka ba wata hanya sai ka ci mutuncinsa, ina ganin ba addini muke ba, sai dai mu san abin da muke. Allah ka ba mu iko mu gyara. Abin da ake kira tarbiyya ta imani shine daga imanin matasan gwagwarmaya zuwa wani mataki, wa taghdiyatu shajaratul iman, ko da ainihin fi qulubihim, da ciyar da bishiya ta imani a zukatansu. Bi ma'ana a samu matasan gwagwarmaya a kwankwada musu imani. Ya ake a kwankwada wa matasa imani? Yanzu ba aqida ake magana ba? Ya za a yi a kwankwada wa matasa aqida? Wa inna ma yatimmu zalika insha Allahu bi umurin. Kaga shi ma ya ce me? Insha Allah. Kaga wannan tarbiyya ce. Ga al'amuran da ko ga hanyoyin da ake bi a kwankwada wa matasa imani. Ga hanyoyi. Minha, na ɗaya kenan ko? Yace daga ciki akwai ta'amiqu ma'rifatihim billahi azza wa jalla. Zurfafa sanin matasa da Allah. Ka zurfafa sanin su da Allah, kai musu zurfi wurin karatun tauhidi su san Allah, ba tauhidin bakin gaba ba, tauhidi na gaske na sanin waye Allah. Hakikatan mutum ya san Allah kuma ya san wane ne Allah. Ta wace hanya za ka sanar da su Allah? Wato sanin Allah ta hanyar sanin sunayensa da siffofinsa da rububiyarsa da uluhiyarsa. Ana gane waye? Shi yasa Ibnul Qayyim, Allah ya ji kansa, Ibnul Qayyim yake cewa wato Allah ta'ala yana kiran bayinsa zuwa gare shi su san shi ta hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko ita ce nuna wa bayi aikinsa. Ta hanyar aikin Allah ake sanin girman Allah a dawo a bauta mishi. Hanya ta biyu shine ta hanyar jawo hankalin bayi su lura da maganganun Allah, saƙon da ke cikin mai maganar Allah. Muna gane wannan? Yanzu mu ɗauki babin misali. Allah ta'ala ya ce watlu alaihim naba Ibrahim. Haka ne? Idh qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun, ko ma za ta'budun? Ma ta'budun. Karanta musu labarin Annabi Ibrahim Lokacin da ya ce wa mahaifinsa da mutanensa, me kuke bauta mawa? Ƙalu suka ce na abudu asnaman fa nadhallu laha akifi. Suka ce bautar gunki muke bauta. Su kansu sun kira abin bautan me? Gunki. Na abudu asnaman fa nadhallu laha akifi. Haka muke wuni muna gaida wannan gumaka, haka muke kwana muna bin wannan gumaka. Ya ce ku kafirai ne? Kale ce hal yasma'unakum id tad'un. Kaji hanyar da ya biyo. To gumakan nan idan kuna roƙon su ruwa da abinci da lafiya suna jin ku? Hal yasma'unakum id tad'un? Amsa ita ce me? A'a. Aw yanfa'unakum aw yadurrun. Suna iya cutar da ku ko amfanan ku? Amsa me? A'a, in dai ba musu zai ba. Akwai musu, akwai kuma karɓar gaskiya. Wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa, wannan akwai shi. Yace suna amfanan ku aw yadurrun. To sai aka ce me? Ya? Sai suka koma gida suka ce wajadana aba'ana kadhalika yaf'aluna. Eh, abin matsalar gado ce, Allah ba mu san shi ba, mu dai tasowa muka iyayenmu muka sani, haka muka ga suna yi, gumakan nan muka ga ana yi. Kaga yanzu ya gane ciwon shine jahilci, ko ba haka ba? Haka muka samu iyayenmu suna yi. Daga ƙarshe Annabi Ibrahim sai ya ɗauko karatun, sai ce shi ubangijinsa zai bi, shi zai bauta mawa. Sai ce allazi khalaqani. Kaga sai fara hujja da aikin Allah. Allazi khalaqani, yanda Annabi Ibrahim ya ce Allah da ya halice ni, a nan akwai mai musun Allah yi shi. Allazi khalaqani fa huwa yahdin, shi yake shirye da ni. Nan shiryewa ta addini, ta sanin shi Allah din, da kuma shiryewa zuwa ga yin abin da ya shafi rayuwa. Allah ya shiryar da mu muka gano cewa in an shuka tsaba tana fitowa. Allah shi ya nuna mana wannan, da ba za mu san haka ba. Ba Allah ya shirye da mu zuwa ga wannan ba? Allah shi ya shirye da mu muka gane yadda ake kwale-kwale. Allah shi ya shirye da mu muka gane yadda ake abubuwan da za su yi mana amfani. Sai ce allazi khalaqani fa huwa yahdin. Sai ya ce me? Wallazi yut'imuni. Sai ya ce me? Wa yasqin. Wanda yake ciyar da ni yana shayar da ni. Sai ya ce me? Ku lura, an zo wajen girmama Allah, sai ce wa idza maritu. Bai ce shi yake sa mun ciwo ba, wa ke sa mana ciwo? Allah. Amma ta'adduban ma Allah, saboda yin ladabi wa Allah, sai ce wa idza maritu, idan na kama rashin lafiya, fa huwa yashfin. Warkarwa Allah ke yin ciwon kuma ni nake yi. Amma ai ya kauce ne, bai jingina wa Allah wannan. Mun san abin da ake nufi da haka a tauhidance. Har ya je wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin. Aka je duk da ga sunan yayi magana yawma la yanfa'u malu wala banun. A cikin wannan maganar akwai inda ya ci mutunci. Eh, Annabi Ibrahim akwai inda ya wata kalma, amma duk da haka sai da suka ce ya zage su, ko ba su faɗi ba? Wai me nake so in kawo mana maganar nan ta Ibnul Qayyim? Allah da kansa fa idan yana so bayi su fahimce shi, hanyoyi guda biyu ne yake biyowa. Hanya ta farko, Allah ya nuna muku shi ya kaza. Qul ara'aytum ko in ja'ala Allahu alaykum al-laila sarmadan ila yawmil qiyamah man ilahun ghayru Allah yati. Duk ga nan Qur'ani cike yake da tauhidi. Ana ganewa? Alqur'ani cike yake da tauhidi. Allah yana bin hanya mafi dacewa daga cikin dai mafi tsaurin kai babu kamar Fir'auna, wanda shi ba cewa yana bautar gunki ba, a'a, cewa shine ana rabbukumul a'la. Ya faɗi ko bai faɗi ba? Ya faɗi. Amma aka ce izhaba ila fir'auna innahu mai daga faqula lahu qawlan layyinan, dan me? La'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Wato idan Allah ya kona mutum, duk yadda zaka bi sai kaga Allah adili ne. Duk abin da Allah zai mai nagata sai da Allah ya mai. Allah ya buɗe mai kowace irin ƙofa da zai fita, bai fita ba ne. Ana ganewa? La'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Qala rabbana innana nakhafu an yafruta alaina aw an yatgha. Qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Fa'atiyahu Faqula inna rasula rabbika fa arsil ma'ana bani isra'ila wala tu'adhibuhum qad ji'naka bi ayatin min rabbika wassalamu ala man ittaba al-huda. A cikin nan akwai kalma ɗaya ta cin mutunci. Idan za mu yi ta kawo wannan, wallahi ba su da wani iyakan cewa, banda in ka shiga maganganun malamai. Jama'a muna ganewa? Ku bi hanyar da ta dace ku koya wa mutane sanin Allah. Ba a sa ku tura mutane wuta ba, ba a sa ku batar da mutane ba. Annabi ce bashiru wala tunaffiru. Ko ba haka ba ne? Annabi yana bin mutum har gadan mutuwa yana so ya kwato shi. Haka ya bi baffansa har gadan mutuwa. Ya am qul la ilaha illallah, kalma ce zaka faɗi, zan kafe da ita ranar lahira, in fake da ita in saba maka ceton Ubangiji. Da Allah ya sa bai da rabo ya faɗa bai faɗa ba, sai mutu a matsayin ba musulmi ba. Wannan akan haka muke, ya mutu ba musulmi ba. Cikin musulmi ba wanda ya murnan mutuwar Abu Talib a ba musulmi ba. Mutuwar Abu Lahab a ba musulmi ba ba ta ɓata musulmi rai. Amma mutuwar Abu Lahab a ba Abu Talib a ba musulmi ba, mutane suna kai co ina ma. Me yasa? Saboda kyakkyawan mu'amalar sa ga manzon Allah. Mun shaida cewa Abu Talib bai cutar da annabi ba. Haka ne? Ya ba annabi dukkan gudunmuwa. Mun yi burin ina ma da ya musulunta, amma Allah bai hukunta haka ba, domin Allah shi kaɗai ke shiryar da wanda ya so. Kuma duk wanda kake so shiriya, in Allah bai sa shiryayyen ba ne ba zai shirya ba. Amma abin sani, kar ka taimaka mai wajen ɓacewa. Allah ya sa muna fahimta waɗannan abubuwa. Yawa maganganun ba daɗi, ba daɗi, dama gaskiya ba ta da daɗi. Amma tabbas sai mun gyara tsarinmu na kiran mutane. Eh, sai mun gyara. To kaji wani ma ga dama ya samu ku suna mushrikai. Eh, wai mushrikai. Saboda Allah sunan kenan. Ko da haka ne suna abubuwa na shirka, ba za ka ce musu mushrikai haka kai tsaye. An lura wa'annan gaggan kafiran fa, annabi bai zuwa ya ce ya kai wane ya kafir. Annabi yana haka ne? Sai dai ce ya aba fulan, ya aba fulan. Annabi yana kiransa da kira na mai na girmamawa. To wannan dai haka Ibn al-Qayyim yake yi, tadabburin ayoyin Allah yana taimakawa. Afala yatadabbaruna al-Qur'an walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Haka ne magana Ibn al-Qayyim da shi nake hujja da shi. Afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati wal yatadhakkara ulul albab. Ka zauna kawai ka kalli suran nan da muka karanta cikin sallar magriba. Allah ta'ala ce alhaakumut takathur, alfahari, rige-rige, ko haɗama son tara dukiya, at-takathuru alhaakum. Abinda ya rudar da ku shine son tara dukiya. Sai na yi gida, sai na yi gidaje, sai na yi motoci, sai na yi mata, sai na yi 'ya'ya, sai na yi kaza. Ba haka muke ba? Wani zai ce ni da na samu gidan shiga na huta, kawai zan koma ibada. Ran da ya samu gidan sai ya ga gidan ya mai kamar akurki, yana neman ƙato. Har ma ya kawo hadisi ya ce annabi ya ce arba'un min sa'adatul bari. Ko ba haka ba? Don haka buri sai ya sake mai kumbura. Dan adam da buri yake mai mutuwa. Shine Allah ta'ala ya ce hatta zurtumul maqabir. Haka za ku yi ta alfahari da rige-rigen tara kuɗi da rige-rigen tara dukiya, kwatsam sai mutum ya ji kanshi a cikin mai almakbara, ya ji kansa a birne. Zurtum, sai Allah ya kawo shi da ziyara, amma ba irin wanda ake dawo, domin asalin ziyara abin da zaka ka dawo. Amma sai Allah hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun. Sai ce kalla law ta'lamuna, kaga ilimi, ta'lamuna ilmal yaqin, da kuna da ilimi na yaqini na sakankancewa, ilimin gasken irin wanda ake so, ba ilimin hayaniya ba. La tarawunnal jahim, da idanku zuciya da ke gani za ku hango abin da ake hango maku na jahim. Thumma la tarawunnaha aynal yaqin, thumma la tus'alunna yawma idhin anin na'im.
Ka je kai tadabburin wa'annan ayoyi, ka lura me saƙon da yake baka. Ka je ka duba waɗanda duniyan ma bata dame su ba suka koma ga Allah. An lura an yi su sun wuce. Don haka da yawan mu da muke kurin mun san Allah, to gaskiya dai akwai buƙatar i'adatun nazar. Tsammani muke mun san Allah, amma haƙiƙatan yadda muke zaton mun san Allah kamar dai ba mu san shi ba, haka zato ne muke yi. To da haka sanin Allah da siffofinsa, fa kullama zdada ilmul abdi billahi azza wa jalla, a duk lokacin da ilimin bawa game da sanin Allah ya ƙaru, sanin Allahnsa ya ƙaru, ya san Allah ta hanyar sunayensa Ar-Razzaqu, ana ganewa? Ba yadda za a yi ka fahimci ma'ana Ar-Razzaqu ka koma roƙon wani, a'a, ko ka ga wani da arziki ka kama faɗa da shi kana hasada, ba ka san sunan Allah Ar-Razzaqu ba. Ai ba shi ya ba kanshi ba, wa ya ba shi? Allah ne Ar-Razzaqu. Yanzu wa kake tuhuma? Da ka yadda Allah Ar-Razzaqu ne, da wurinsa zaka. Waɗanda suka san Allah, misali Annabi Zakariya, wajen waye je neman haihuwa? Eh, wajen Allah. Ya ce ya Allah ka ban ɗa yarithni wa yarith min ali Yaqub. Ko ba haka ba? Wajen Allah ya tafi, rabbi habali min salihina. Wajen wa ya tafi? Wajen duk wanda yake nema ya san Allah Razzaqu ne, wajen wa yake zuwa nema? Wurin Allah. Ka san sunayen Allah, ka san siffofin Allah, ka san Allah da sunayensa, ka san Allah da siffofinsa, ka san ainihin uluhiyarsa, ka san duk abin da ya kamata ka sani game da Allah. To idan bawa ya san wannan, yazdadu hubban lillahi azza wa jalla, soyayya shiga Allah za ta karu. An lura? Idan bawa ya san Allah, soyayya shi da Allah za ta karu, zai ƙara ji yana son wa? Yana son Allah. Yanzu da za a ce mana kana son Allah, me za mu ce? Eh, amma in jarabawa ta biyo sai mu faɗi. A baki dai mun ce me? Eh, amma jarabawa ta zo mun me? Mun faɗi. Kana son Allah? Eh. To dan raba dukiyarka 10 ka kawo wa Allah ɗaya. Eh? Ashe kaga Abubakar shi ya san Allah, shine mai san Allah. Umar shi ya san Allah, shi ke son Allah. Uthmanu shi ya san Allah, shi ke son Allah. Bautar Allah fa ta gaskiya ba mu iya yi. Har yanzu muna jin daɗi a zo sallah a karanta mana inna a ɗaina. Ko kun lura? Kuma wallahi al'ummar inna a ɗainan ce. Ita al'ummar ta inna a ɗainan ce. Saboda baka da wani abin da za ka yi, ai mutane ka je wajen waɗanda addini bai ratsa su ba, ka je kana gwada hadda a kansu, a'a. Inna a ɗainan nan ba su a nan, tunda al'umma ce da take sauri a tashi daga masallaci ta koma gefen masallaci ta kafa benci tana labari. Al'umma inna a ɗaina kenan. Mu ɗin ne ba wasu ba ne. Al'umma inna a ɗaina. Ba mu shirya cewa za mu bauta wa Allah ba. Addinin mun kasa ba shi kuɗi, inda za a bauta wa Allah mun kasa ginawa. Ka duba wannan masallacin ba kuntace muke ba? Eh? Yanzu da za mu samu a mana irin wannan guda 10 bai ɗauke mu. Goman wannan bai ɗauke mu na juma'a. Goman wannan bai ɗauke mu na juma'a. Amma mun kasa siyan masallaci. Idan ana sai da gidan nan naira miliyan kaza, malam in muna Allah bai hana mu abin da za mu sai mu rushe su ba, masallacin a buga shi sosai. Muna da shi. A'a, ba mu gama yadda cewa abin da Allah zai ba mu alahira da gaske ba ne. Muna yi anya malam ba wayo yake mun ba. Har yanzu a haka muke, nuqaddimu rijlan wa nu'akhiru ukhra. Ba daɗewa na koma gida na tadda wasu gidaje masu tsada, katafila tana bin ta kansu. Ta ce ya aka yi? Duk ɗaya an siya daga na miliyan 40 sai na miliyan 50. An siya an buge. Ba wai ma a ƙara masallaci ba, an wuce masallaci, an wuce makaranta, an wuce asibiti. Yanzu magana da ake filin idi ne fare mana kaɗan, aka ga bari a rage yawan gidaje a mai da shi filin idi. An lura? Ka je ka gani da idonka.
Ba ni in baka labari ba, ai kana da kafa, ka je ka gani. Kuma ba ɗaya aka saya ba, biyu ba, ba uku ba, da yawa duk an buge su. Saura da mutane ke ciki an ba su lokaci su tashi, za a buge a yi filin idi. Muna kurarin muna san Allah, masallacin da za mu bauta wa Allah mun kasa siya. Ƙarshe muna ji mana ga filin nan zai ƙwace mana. Wallahi malam, in addini ya shiga zuciyarmu ko, idan aka ce ana so a biya filin nan da ruwan zinari za mu biya shi. In dai da gaske muke addinin, a ce za a biya filin da ruwan zinari za mu biya. Duk gidan da ya saitin masallacin na ce kaza ake so, wallahi za mu fita kan shi muci idan Allah ne a gaban mu. Eh, da an ce ana san Allah sai ga mun cika, eh, amma aiki in ya zo za ka gane wa'annan ba su yadda ma da Allah mutum. Wanda ya ɗauki tsohuwar naira 500 ya ba Allah, da tsohuwar 200 ya ba Allah, amma ya biya sadaki miliyan abin nan da 50,000, 100,000. Yadda ka cire 200,000 ka biya sadaki, ka taɓa ɗaukar 200,000 ka ba addini? Ko daɗin mace kaɗai ka sani? Gani muke mun san Allah. Da ka san Allah to za ka so Allah. In dai ka san Allah za a same ka mai son wa? Mai son Allah. Ma'anan son Allah shine son addinin wa? Addinin Allah. Ya zama ba abin da ke da daraja a gurinmu irin addinin Allah. Allah ya sa mu zama haka. Magana a yi haƙuri da ita haka take. Ko ba haka ba? Ya ce yazdadu hubban lillahi azza wa jalla wa tawakkulan, sannan zai ƙara tawakkali ga Allah, wa khashyatan wa inaba, zai ƙara jin tsoron Allah da kuma mai komawa ga Allah. Wanda ya san Allah haka yake. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce inna ma yakhshallaha min ibadihi ulama'u. Don Allah ka je ayi ma i'rabin inna ma yakhshallaha min ibadihi al-ulama'u. La ilaha illallah. Ka gani? Allah ya yi maganin mu a nan. Ya iyakance, Allah ya ce kadai masu tsoron Allah kadai su ne masana Allah. Yadda muke fassarawa dai cewa muke malamai, to fassarar da ya gama gari kenan. A kadai masu tsoron Allah su ne waɗanda suka san Allah. Ba duk malami ya san Allah ba. Bare ma yanzu malinta ce ta riga, wata kuma ta rawani ce, ba ba haka ba, wata kuma ta zallan karatu ce. Mutum yana da karatu amma inda karatun yayi daban, shi ma inda yayi daban. Saboda mai yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Addinin ka gane abin da ake so a ce, kadai masu tsoron Allah su ne malamai, su suka san Allah. Yanzu idan muka ɗauki wannan aya muka ɗora a dukkanin mai magana da sunan malinta, anya ba za mu karanta Allah ba? Duk wanda ya kira kansa malam, boka malam, ɗan duniya malam, kowa malam, idan muka ɗau ayar nan muka ɗora ma ko wanda ya kira kansa malam, eh malam ɗin ne malam, za mu zo mu karyata Allah, don za mu ga lalle wannan bai tsoron Allah. An lura? Lalle wannan bai tsoron Allah. To yaya magana Allah take kuma nan? Inda ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, kadai waɗanda ke jin tsoron Allah suna kiyayasa su ne waɗanda suka san Allah, suka san sunansa, suka san siffofinsa. Idan Allah ya ce maka shi mai rahama ne, sai ya ce wa huwa shadidul mihal, shine shadidul iqabi, shine shadidu kaza. Bayan Allah ya gama gafurur rahimu ne shi, sai kuma ya ce maka shadidul iqabi ne shi. Bi ma'ana in ka biyo hanyar tausayi, Allah shine mai tsananin tausayi. Idan ka fandare ba wanda ya kai Allah ya iya casa mutum. An gane ai? Ka san nan, ka san nan. Shi yasa wanda ya san Allah ya fi kowa ɗari ɗari da Allah. Amma wanda bai san Allah ba sai kaga yana shiga dokokin Allah yana musu karan tsaye. Shi yasa Allah ya ce ma wasu sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Allah ya ce ku ba su, za mu musu talala su yadda suka ga dama ta yadda ba su sani ba. Allah ya ce wa umli lahum, jinkiri nake musu, inna kaidi, Allah ya ce damƙata, inna damƙa. Ko nan duniya akwai wanda daji yake baka tsoro yau na baka tausayi. Ai ba yana ba da misali ba. Akwai jiya mai baka tsoro, yau kuma ya koma yana baka mai. Tun nan duniya kenan. Wallahi malam, lahira abin ya wuce haka.
Muna gane wannan? Don haka sanin Allah shi ke sa ka ƙaunaci Allah, ka bautawa Allah. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa ana a'lamukum billahi. To fasara ta fito. Annabi ya ce ni na fi ku sanin waye Allah. Don haka ma wa ashaddukum lahu khashya, na fi ku tsananin kiyaya Allah. Na fi ku tsananin me? Kiyaya Allah. Akwai wanda ya fi annabi taka tsantsan da dokar Allah? Duk abin da Allah ya hana, akwai wanda annabi ya taɓa ƙetarewa ya yi? Saboda ya san waye Allah. Duk da matsayinsa a wurin Allah, annabi bai taɓa ƙetare. Allah ya ce bari, annabi ya ƙetare. Ni nawa na ƙetare? Kai nawa ka ƙetare? Ba abin da ya kai mu sai jahilci. Magana kenan, ba abin da ya kai mu sai rashin sanin Allah. Duk da cewa mun cika baki masana Allah ne mu, a baki mun cika baki, amma hakikatan ba mu san Allah ba. Da za mu yadda ba mu san Allah ba, da mun zauna lafiya. Amma mun ki yadda. Farajulun ne la yadari wa la yadari annahu la yadari. Bai sani ba, bai san bai sani ba. Muna mu ga aka mu gaskiya. Kuma har yau da muke numfashin nan ko akwai malamai a bayan ƙasa wanda kai da kaga wani malami, ganin sa ma imani, ganin sa ma imani zai ƙara maka. Kuma da gaske ne, kar ka ce ai wayancan sahabbai ne, a akwai wanda ba sahabin ba, kila ma ka girme shi. Kawai dai abin da ya fi ka sanin Allah, ya fi ka sanin wa Allah. Shi yasa a duniya ku duba ku gani, zan ba ku wannan misalin. Duk wanda zaka samu da tsokana addini da izgili, zaka samu shefi kowa jahilci cikin mutane. An lura, masu rena addini sun fi kowa jahilci. Shi yasa lokacin da aka ce Annabi Musa a tattakhiduna huzu'a, qala ya ce a'udhu billahi an akuna. Shi Allah ya tsare ni da shiga layin can nawa na jahilai. Me yasa jahili ne ke tsokanan Allah? Saboda bai san Allah ba. Yaro bai san wuta ba sai ya me? Sai ya dafa. Sai ce a'udhu billahi, nan take ba, atattakhiduna huzwa, qala a'udhu billahi an akuna min aljahilin. In baka gane wannan ba, annabi Nuhu Allah ya ce inni a'izuka an takuna min aljahilin. Haka ne? Ina baka shedi kar ka zama kayi hali irin nawa na jahilai. Menene halin jahilai? Allah ya tsari mutum ya ga akwai gyara. Ya za a yi Allah ya ce a ba namiji gado kaso biyu, a ba mace ɗaya? Ai wannan it doesn't make sense. Saboda shi bai da sense ɗin. Yawa, is someone senseless? Ko ba haka ba? In ka ji mutum yana cewa a ba mace kaso ɗaya, a ba namiji kaso biyu, it doesn't make sense. Wato hakan bai daidai da hankali ba, saboda shi bai da hankalin. An lura? Da haka yake gani, tunaninsa ne haka. Ya Allah zai yi haka? Ya Allah zai ce namiji ne ke da ikon sakin mace? It doesn't make sense. Wato shi jahili ne, duk abin da bai mashi ba, it doesn't make sense. Kuma a haka za a tafi da shi. Ina ga kun ga bidiyon da na saki na wani mutum. Wallahi in ka gan shi cikakken mutum, amma ɗan boko ne, yana bayani akan tsarin yadda arewa muke auren mata da yawa, muna haihuwa 'ya'ya da yawa. Wai ka ga mai shayi ya auri mata uku, mai sana'a shayi ya auri mata uku, don haka duka ukun su haihu, ya ce maka 'ya'yan shi 18, ya za a yi yaran su yi digiri? Shi kuma da yake Allah shi shine digiri, shi wato digiri shine arrazzaqu, ko ba haka ba? Shi yana ga in baka yi digiri ba ka shiga uku. Da haka yana ganin mai shayi da ya auri mata uku ya haifi 'ya'ya 12, ya za a yi yaran su yi digiri? Ta ya za a yi digiri? Bai da kuɗin biya musu ne digiri. Saboda zalika mablaguhu min al-ilmi. Sai mu ɗauko masu kuɗin duniya da digiri suke kuɗi. Manya-manyan masu kuɗi irin su Bill Gates ai drop out ne. Ana ganewa? Bari mu ƙarasa wannan gaba. Irin su Bill Gates da yawan su drop out ne. Su ne suna makaranta, makarantar ta gagara suka batta.
Ko domin talauci ko domin wani dalili. Amma duniya ta yadda suna da kuɗi, don haka suke da masu digirori a ƙarƙashinsu suna musu leburanci. Eh? Irin su AA Rano, an ce ba wasu manyan 'yan boko ba ne. Su AA Rano, mai digiri nawa ke mai leburanci? Za su ƙirgu? To kaga ire-iren su, shi gara shi ya je ya ma yi digiri a Masar, amma ya karanta business ne da sauransu. Kawai ana karatun ne don a cancanci magana a duniya, amma ba da shi aka dogara ba. An gane wannan ai. Manyan hanya arziki guda uku ne: noma, kiwo, kasuwa. Noma, kiwo, kasuwa. Wannan su ne manyan hanya na arziki guda uku: noma, kiwo, kasuwa. Jama'a muna gane wannan? Duk wanda ya tsallake wannan hanyar bauta zai je. In dai ba sata a tafi wuta ba, wallahi aikin gwamnati a dai musamman ƙasa irin Najeriya bai iya ciyar da kai ma, sai dai sata za ka yi. Kaɗan aikin gwamnatin ke iya ci da su, amma magana yake wai yanzu ba yadda za a yi digiri. Wato ɗan mai shayi ba zai digiri ba, laifinsa kawai yana shayi, kuma ya auri mata uku. Wato rashin sanin Allah cewa shi ne Allah haɗari ne. Ban san ko ‘yan uwa muna gane abin da nake ƙoƙarin fito da shi a nan ba. Kenan ilimin sanin Allah, shi yasa Allah ya ce inna ma yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Al-ulama jam'i ne na alim, masanin wa Allah. Wanda kaɗai yake tsoron Allah shi ne wanda ya san Allah. Wannan karatun da ake yi, ni ma karatun na bani wahala, da ƙyar nake ganewa. Allah yana gaya muku, saboda karatu ne mai ɗan karen wahala. Tarbiyyar imani, mutum imani ya zauna a zuciyarsa. Ka je ka duba tarihi tun daga magabata, tun daga kansu Abubakar ka taho magabatan ƙwarai har zuwa gare mu. Jama'a muna gane wannan ko? Ka je ka duba. Idan ka duba za ka ga abin da za ka gani. Kaga hatta Professor Isa Ali Pantami sai da aka yi ta suka shi, wai ya yi digiri kuma yana ci da digiri, amma ya hana mutane digiri saboda rashin adalci. Cewa ya yi menene me sunan littafinsa? Rather than a farkon littafin yawa skills rather than just degrees. A shi da abin da ya faɗa ko? Bi ma'ana matasa ku koyi sana'un hannu, ba kaɗai ku dogara da digirori ba. Bai ce ka ai digirin ba, amma cewa yi a mai da hankali kan ƙwarewa. Kai ko da a bokon akwai abin da za ka yi digiri a kan shi bai da amfani. Ka je akwai digirin da za ka yi bai da wani amfani, amma akwai digirin da in ka yi dole a yi da kai. Misali yanzu ka je ka yi digiri ka iya likita, ko baka samu aiki ba a gida za ka riƙo mutane allura kana amfani. Haka ne? Akwai gyaran wuta suna da yawa. Kawai cewa yayi a mai da hankali kan ƙwarewa wajen iya sana'a fiye da digiri kadai, kwalin digirin kadai, zallan theory. Amma a haka ma sai da aka zage, haka ma sai an yi zagi. Za mu iya baka misalin waɗanda suka yi mugun kuɗi. Wallahi wani inda biro ya ma bai san hanyar ba, kuma ya tara kuɗi. Su ma suka fi yawa a duniya, manyan masu kuɗin duniya. So dai abin da nake so in kawo, Allah shine ar-razzaqu. Rashin sanin Allah shine ar-razzaqu shi yasa kake alakantar da arzikinka da digiri. Idan kai ɗan kasuwa ne, kar ka ɗauka dan ƙwarewa a kasuwanci yasa ka samu kuɗi. A'a, ƙwarewarka daban, samun kuɗinka mai Allah ne ya baka. Idan bawa ya san Allah, in Allah ya azurta shi sai ya mai da ilimi gawa ga Allah. In bawa bai san Allah ba sai ya mai da ilimi ga kansa, sai ya zama ɗalibin ƙaruna. Ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Ƙaruna fa matalaucin jiya wanda bai da ko sisi aka bashi ‘yar akuya ya kiwo, da haka da haka ƙaruna ya kuɗi, wanda Allah da kansa sai da ya magana arzikin ƙaruna. Da aka gama aka ce ka ji tsoron Allah, ka yi kaza ka bar kaza, ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Don Allah me bambancin wannan da wanda ya ce digiri na ya bani? Me bambancin wannan da ya ce iya kasuwanci na ya bani?
Menene bambanci wanda ya ce iya siyasa ta ta bani? Duk abin da kaga ka samu, Allah ne yasa zaka samu. Duk abin da ka rasa, Allah ne yasa. Me za mu karanta nan gaba kaɗan. Shi yasa aka ce kowane mutum an yi shi a cikin cikin mahaifiyarsa bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqqin aw sa'id. Ba haka yake ba? Allah ya rubuta arzikin kowa. Hatta abincinka in ya ƙare a duniya, ko da roba ake sama bai sake shiga, yayi dai ka mutu. Nawa aka yi? Idan abincin bawa ya ƙare, daga nan masallacin yana zuwa gida abinci zai ci, sai ka ga ya ransa ya tafi a hanyar Allah ya karɓi ran, bai je ba bare ci abincin, saboda abincin sa ya ƙare. Muna gane wannan? Akwai limamin masallacin kasuwa na Kubwa, Malam Usman. Jiya da daddare an ba mutane sallar isha'i, ya kama hanya ya fita kamar yadda ya saba, jama'a sai da safe, sai da safe. Yana zuwa gida, abincin gida bai samu ci ba ko wanka, ya yanke jiki ya faɗi. Yanzu haka da muke magana yana kwance a kabarinsa. Eh? To kaga shaida, malam ya ce a bayansa ya sallah jiya. Malam Usman, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kan Malam Usman, Allah ya masa rahama, ayyukan da ya na alkhairi Allah ya amsa, kurakuransa Allah ya yafe masa. Allah shine Allah, Allah shi ke tsara yadda ya so, kuma yadda ya so shine daidai. Shi yasa sanin Allah, wannan karatun ba sauri muke ba, ko layi ɗaya muka, in dai an gane. Yawwa. Wa qala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud ya ce kafa ko kafa bi khashyati llahi ilman, kai tsoron Allah shi kadai ya isa ilimi. Tsoron Allah ke nuna kai mai ilimi ne. Wa kafa bil iktirari billahi jahla, ruduwa da Allah ya isa ya zama jahilci. Mutum ya riƙa ganin shi kaza ne ma, allama ne shi a tauhidi, kaza ne shi, ya rudu shi masanin Allah ne, ashe ba ya tare da Allah. Mafi girman jahilci shine ruduwa da kasan Allah, ko ruduwa da wani abu game da al'amarin Allah. Ana gane wannan ko? So don haka ruduwa da lamarin Allah, kamar da suke cewa babu rudadde irin mutumin da yake zaton ya san Allah. Yana zaton ya san Allah alhali bai san komai ba, ko yana zaton ya san tauhidi, ko yana zaton kaza kaza. Ƙarshe abin hada guluwi, yana ganin tunda ya iya tauhidi irin su man rabbuka ma dinuka, ya iya, kamar kawai dole ma Allah ya bashi aljanna. To na so dai in yi karatun nan. Wakila lil Imam Shafi'i, to ga matsaya nan, daga ita za mu tsaya, na san kila lokaci ko? Eh. An ce wa Imam Shafi'i, ya alim, ka duba Imam Shafi'i fa, photocopy machine. Aka ce wa Imam Shafi'i, ya kai malam. Faqala ya ce innamal alimu, malami kadai, man yakhsha Allah, mai tsoron Allah shine malam.
Allah.
Eh? Kai ka san yau ko bidiyon Sheikh Gumi ka gani, bidiyon Sheikh Abubakar Gumi, ka san wannan mai tsoron Allah ne. Eh? Wai misali da Allah ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda. Kowa dan son kuɗi ne. Wai kuɗin da ake kawo Sheikh Gumi, kuna ga bai son kuɗi ne bai karɓa, ko yana tsare mutuncin addini? Wane ne kuke gani? Bai son kuɗi ne? Ba wanda bai son kuɗi amma bai haƙura da kuɗi ba. Mutum yana ɗirkawa malam zagi, malam ya san wannan mutum munafuki ne, zaginsa yake yana cin duniyarsa. A kawo malam ɗimbin kuɗi ya ce ku bawa ne, sai ya ce a ci gaba da ni. Kai kuma ka ce mai jahili, ka ce mai wawa, ka korai. Taka da awon malam daban, taka daban. Waɗanda suka dawo suka zama almajiran malam, suke kashe kuɗinsu akan da'awan malam, da zagin malam suke. Haka ne? Waɗanda suka zama almajiransa suka ɗau saƙonsa suka yaɗa, da faɗa suke da shi. Da yawa ma sun baro garinsu ne don su faɗa da shi. Kai waɗanda ma yau kaga sun ƙi dawowa sun ci gaba da faɗa da malam, suna jin kunyan mabiya ne, amma gaskiya ta bayyana, su sun san gaskiya gaskiya ce, ƙarya ƙarya ce. Duk kwanar da kai niƙabi, duk kwanar da kai hijabi, duk kwanar da kai ustazu, duk kwanar da kai izala, duk kwanar da kai masallaci, san ai wannan bawan Allah ya samu nasara. Tun yana yi shi kadai kana ya kasa, ka koma ya ka almajiransa.
Almajiran almajiransa, almajiran almajiran almajiransa, kuma har yau baka zauna lafiya ba. Don haka abin da ake so mu kalli maganar Imamu Shafi, ya ce innamal alim, kadai malami masanin Allah wanda yake tsoron Allah. Don haka kun ga, da fatan daga yau za ku kiyaye yawan ce mana malamai da kuke yi, ba taimakon mu kuke ba. A to ai gaskiya guda ɗaya ce, ai karatu ne zo ko yawwa hada wasu suna kuke kira shek kaza kai yanzu ba an koma laƙabi aka fi nema fiye da tsoron Allah. Shi ai wannan kaza ke na zo yanzu ana shek wane kenan, sai shek ɗin ta zama ƙaranci, yanzu Dakta wane ita ma ta zama ƙaranci, yanzu professor wane, abin ma ko daɗi babu. An lura babban malamin nan Sheikh Ahmad Abubakar Gumi ya taɓa yin wata magana. Idan mutum ya faɗa abin da yake daidai, ana karɓa abin da ya faɗa a matsayin daidai. Ya ce babu wata siffa da za a siffanta ka da shi a matsayinka na malami a gama girmama ka a ce maka shek. Duk wani laƙabi a matsayin shi na Dakta, idan da wani ne ya faɗa wanda ba daktan ba, sai a ce yana hasara ne na shi ba Dakta ba ne. To shi ma daktan ɗin ne, amma ya ce kalmar Dakta da kalmar kaza gara a ce maka shek ta fi a ce maka me Dakta. An lura har gobe kalmar shek ɗin ta fi zama mai daraja. Shi yasa iyayenmu suka saba da Allah shiga fata mai haka ne, duk wani mutum sunan shi sai an kara mai da mai malam, girmamawa ce. Eh, girmamawa ce, amma dai mai kar a riƙa yawan guluwi shek al'ala. Allah ya gyara zuciyarmu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi.